Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da wannan channel namu mai albarka, Hikima TV. Ga waɗanda suke sabbin zuwa ne da kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, muna buƙatar da ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. A yau insha Allahu darasinmu na yau shine yanda za ka saurari dukkan wayar da budurwarka take yi ta cikin wayarka za ka saurara ba tare da ta sani ba, ko kuma yadda za ki saurari dukkan wata waya da saurayinki yake yi ta cikin wayarki ba tare da ya sani ba, ko kuma yadda za ka saurari wayar wani ka saurara da zarar an kira shi, kiran ya shigo wayarka kafin ya je wayar tasa. In budurwarka ce ma, da zarar an kira ta, to kiran zai fara shigowa wayarka ne, sannan daga baya sai ya je wayar tata. Wani lokacin kuma in ya shigo wayar tata, to kai ma zai shigo cikin wayar taka. Za ka iya ɗagawa ka saurari dukkan wata hira da dukkan wata maganganu da komai da komai da suke yi. Saboda haka hanyoyin da zan bayar guda biyu ne hanyoyin. Akwai hanyoyin da za ku yi dialing na nambobi, sannan kuma akwai yanda za ku shiga setting ku je ku saita. Kada ku manta, za ku iya saurarar hirar ko kuma wayar da budurwarku take yi ta cikin wayarku za ku saurara. Misali, an bugo mata waya ko an kira ta a waya, to za ku ji dukkan maganar da take, ko da ta ɗaga ko da bata ɗaga ba. Idan ta ɗaga ne, hakan ma za ku saurara. Idan bata ɗaga ba, to ku da kanku kiran zai shigo wayarku, za ku iya ɗaga. Saboda haka hanyoyin da za mu yi amfani da su a nan guda biyu ne. Akwai hanyoyin da za a yi amfani da nambobi, akwai kuma hanyoyin da za a yi amfani da shiga setting na cikin call kenan. Za ku gani. Saboda haka yanzu bari mu fara da nambobin. Idan za ka yi da farko, abin da aka yi, sai ka karɓi wayar budurwar taka, ko ki karɓi wayar saurayin naki, ko ka karɓi wayar abokin naka. Da zarar ka karɓi wayar, sai ku danna nambobi kamar haka: **21*, sai ku sa nambar wayar ku a nan wurin, misali kamar haka. Gashi kamar haka. Sannan ku danna star, sai ku sa 11, sai ku yi hash. Bayan kun yi haka, akan wayar budurwar taku za ku yi haka fa, wayar dai wanda kuke so kuna saurara. Bayan kun yi haka, sai ku sa nambar ku, sai ku sa 11, sai ku yi hash, sai ku danna colon, sai ku zaɓi sim ɗin da kuke so idan an kira ku, idan an kira wannan sim ɗin ya shigo wayar taku. Za mu yi da sim ne, sai mu yi kamar haka. Yawwa, to idan kuka duba gashi nan, call forwarding registration was successful, ma'ana yayi kenan. Kuma idan kuka duba daga sama, za ku ga wata alama ga ta can, alamar ta fito. Ga ta nan, hoton wannan abu ya fito kenan. Saboda haka da zarar an kira wayar budurwar taku, to direct za ta shigo cikin wayar ku, kuma za ta shiga cikin wayar tata, sannan kuma za ta shigo cikin wayar taku. Saboda haka wannan shine yanda ake yi ta nambobi. Idan kuma kuna so ku cire, za ku yi haka ne, sai ku danna ##21#, sai ku danna colon, sai ku zaɓi layin da aka yi haka. Yawwa, zai rubuta muku rubutu kamar haka, alamu an fitar kenan. Kuma idan kuka duba daga sama, wannan alamar babu ita, ta kauce. Saboda haka wannan shine yanda za ku saurari dukkan wayar da budurwarku take, ko kuma yadda za ki saurari dukkan wayar da saurayinki yake yi ta cikin wayarki ko ta cikin wayarka ba tare da ya sani ba. Idan har kuka yi hakan nan, to da zarar an kira shi, a take kiran zai shigo cikin wayarku, ku iya ɗagawa, shi ma kuma can zai shiga wayarsa ya ɗaga, ku saurari dukkan, ka saurari dukkan abin da suke tattaunawa. Da haka yanzu kuma bayan na nambobi, to ga kuma yadda ku yi na cikin nan kenan. Za ku shiga wajen gun sa nambobi ne, sai ku shiga wannan abubuwa option ɗin ɗigo guda uku. Da zarar ya buɗe, sai ku shiga call okay setting. Gashi nan, sai mu shiga haka. Da zarar mun shiga setting, sai mu shiga calling account. Wata wayar kuma ba za ku ga more, sai kun danna more sannan za ku calling account ɗin. Sai mu shiga calling account kamar haka.
Bayan mun shiga calling account, za mu zaɓi number ko kuma in ce layin da muke so idan an kira a cikin layin ya shigo wayar tamu. Kada ku manta, a wayar budurwar taku za ku yi hakan fa, ko kuma wayar saurayin naki. In sai mu zaɓi wannan small ɗin misali. Idan muka zaɓi haka, to ga inda aka rubuta call forward, za mu shiga nan, sai mu jira ya buɗe. Yawwa, bayan ya buɗe gashi nan, da mu shiga na farko inda aka rubuta always forward, za mu shiga nan. Idan mun shiga, to a nan za ku sa number wayar ku ne, saboda idan an kira wayar budurwar taku, wayar saurayin naki ya je kan wayar taku. Za mu sa number kamar haka. Bayan mun sa number, sai mu danna turn on kamar haka. Yawwa, to da zarar mun yi haka, shikenan, mun riga da mun saita. Idan muka duba daga sama, ga waccan alamar ta fito a lokacin da muka danna lambobi, nan ma gashi nan alamar ta fito. Saboda haka wannan shine yanda za ku kalli ko kuma in ce yanda za ku saurari dukkan wata waya da budurwarku take yi ko saurayinki yake ko wani abokinku yake yi, ta cikin wayarku za ku saurara ba tare da ya sani ba. Saboda haka idan za ku cire kuma, za ku komo ne kamar yadda kuka shiga. Bari mu faro daga farko domin ku gane abin. Za mu shiga nan dai kamar dai yadda muka shiga a farko, sai mu shiga nan, sannan mu shiga setting. Bayan mun shiga setting, sai mu shiga calling account. Daga nan sai mu zaɓi SIM ɗin da zai da kiran da za a yi kiran, sai mu shiga call forwarding. Bayan ya buɗe, sai mu jira shi, yana ɗan searching ne. Yawwa, to sannan sai mu shiga always forward, sai mu buɗe haka kamar haka. To ga kuma number nan kun ganta a kai. Saboda haka sai mu yi turn off kamar haka. To idan muka yi turn off, shikenan, mun riga da mun rufe, mun cancel kenan. Idan za ku yi turn off, za ku karɓi wayar budurwar taku ne, sai ku je ku yi idan kun gaji da yi. In wayar saurayin naki ne za ki karɓa, ki je ki bi hanyar da kika sa, ki je ki rufe. In lambobin nan ne ma kuma shi ma mun kamar yadda muka nuna, sai ku je ku cire lambobin nan ta hanyar lambobin da muka ba da na cirewa. Idan kuka lura daga sama, gashi nan alamar ta fita. Saboda haka wannan shine yanda za ku saurari dukkan wata waya da budurwar ku take yi ko dukkan wata waya da saurayinki yake yi a wayarki ba tare da kin sani. Ba wai ina nufin a wayarki za ki saurara, ba wai ina nufin yana yin wayar a wayarki ba ne. A wayarsa yake yin wayar, amma kuma za ku iya saurara daga cikin wayarku. Saboda haka wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan abu. Saboda haka mun gode da saurara ko kuma in ce da kallon wannan bidiyo namu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Idan akwai mai tambaya ko wanda bai gane wani abun ba, za a ajiye mana comment a ɓangaren mu na comment section. Sannan kuma muna buƙatar da ku yi sharing na wannan bidiyo zuwa wani wasu domin su amfana. Haka zalika ku danna mana liking. Mun gode sosai da sosai, kuma kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, mun gode.